Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 18, wanda Kalisa Daidar ta rubuta, sannan kuma Aminci WhatsApp group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka muku musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ni ne naku kamar yadda kuka sani, Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda su Salim suka tsaya jigun-jigun suna ta tunani, to ya aka yi ma Dr. Sharif ya samu ya fice. Salim ya juya da damuwa a fuskarsa yana kallon Dad ɗin ya ce, "Dad, Aliyu tafiyarsa fa yayi." Miƙewa da sauri Afifa ta yi, Dad ya kasa daina kallon ɗan nasa, fuskarsa ɗauke da yanayi mai wuyar fassarwa. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Faisal ma baki ya buɗe da mamaki ya ce, "A condition ɗin nan nasa ya tafi? Zai fa iya faɗuwa a ko'ina, shi sai ka ce ba likita ba, ta yaya ma zai aikata irin wannan abin? Gashi bai bar drip ɗin ma ko rabi ba." Kuka Afifa ta shiga yi, a rikice Dad ya kasa cewa komai, ya juya jiki a sanye ya bar ɗakin. Salim ya bi bayansa, haka ma Faisal. Layukan Dr. Sharif ya dinga kira, ya ji su duk a kashe. Hankalinsa ya tashi sosai. Ganin za a tada sallah ya sa suka nufi masallaci da su Salim. Da ƙyar Momi ta lallaɓa Afifa ta tashi ta yi awwala don kuka kawai take. Dad na dawowa daga masallaci ya kira Ma'aruf. Bai amsa gaisuwar da ɗan nasa ke masa ba, ya ce, "Aliyu na gidanka ne?" Ma'aruf ya ce, "Wani Aliyun, Dad?" Dad ya ce, "Dr. Aliyu mana." Ma'aruf ya girgiza kai ya ce, "A'a, rabona da shi tun jiya da ya ce zai taho gida." Katsewar Dad ya dafe kanshi, ya ma rasa tunanin da zai yi. To ina Aliyu ya tafi cikin daren nan? Kiran Ma'aruf ne ya shigo wayarsa ya ɗauka. Ma'aruf ya ce, "Wani abu ne ya faru, Dad?" Dad ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ka taho gida yanzu, Ma'aruf." Yana faɗin haka ya katse wayar ya ajiye. Momi ce ta shigo ɗakin da damuwa ɗauke a fuskarta, ta zauna a gefen mai gidan nata ta ce, "Yanzu ya za a yi wannan abun, Alhaji?" Dad ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kaina ya kulle, Khadija, kin ga shi ma halin da yake ciki fa a yanzu." Karfe 8 jirgi ya yi set down a Aminu Kano, da ƙyar Dr. Sharif ya miƙe da taimakon mutumin gefensa suka fito daga jirgin. Ba kaɗan ba mutumin ya tausaya masa ganin yanayin da yake ciki. Ya yi niyyar su tafi asibiti daga airport ɗin, amma Dr. Sharif ya ƙi. Hakan ya sa kawai ya sa shi shiga taxi bayan ya gaya masa inda za shi. Da ke gidansu sananne ne a Nasarawa, mai taxi ɗin bai tsaya ba sai da ya kuma maimaita masa. Yana isa kanta meman gate ɗin gidan nasu ya yi fakin. Ya juya yana kallon Dr. Sharif da idonsa ke limshe ya ce, "Mun iso, yallaɓai." Dr. Sharif ya buɗe ido a hankali sannan ya buɗe ƙofar mota ya fita don an riga an ba direba kuɗi tun a airport. Direban ya raka shi da Allah ya sauke, bai iya amsawa ba ya nufi gate. Yana haɗa hanya ya shiga compound ɗinsu. Gida ne mai girman gaske da ya ƙayatu da shuke-shuke masu ban sha'awa. Ga parking lot na har biyu side guda ɗaya. Da kaga gidan kasan naira sun zauna a gidan. Ikon Allah kaɗai ya isa da shi babban falon su. Daidai lokacin da wata kyakkyawar matashiyar mata da ba za ta wuce shekaru 48 ba ta shigo falon daga kicin. Da sauri ta ƙarasa tsakiyar falon da mamaki ganinsa ta ce, "Yaushe ka shigo, Haidar?" Amma makalewa sauran maganganun nata suka yi ganin yanayin ɗan nata. A kiɗime ta ce, "Me haka? Abba, me ya faru?" Rike shi ta yi da sauri tana kallon fuskarsa, ganin faɗuwa yake neman yi ta maza ta zauna da shi. Duk ta rikice tana tambayarsa daga ina yake, me ya faru. Bari da ta ji jikinsa ma duka duk ya yi zafi, fadawa kanta ya shige jikinta, hawaye na sako masa sosai ya ce, "Wallahi Ummi, ina son ta, ina son Zainab, ba zan iya rayuwa babu ita ba, kar ku bari a raba ni da ita please." Sakin baki ta yi tana kallon shi, don gaba ɗaya maganganun nashi ma wani iri take jinsa. Ya buɗe baki ya ce yana son mace. Rungume shi ta yi sosai ta ce, "Wai Zainab kake nufi? Abba ya ce maka za a raba ka da ita?" Kasa ba ta amsa ya sai hawaye kawai yake. Hankalinta ya tashi sosai don ta san daga Kaduna yake yanzu haka.
Tima ce ta sauko falon za ta shiga kicin. Kallo ɗaya ta yi musu ta nufi kicin, don idan da sabo ta saba ganinsa a haka, kai ka ce shi ne auta a gidan tsabar yadda yake ma umminsa shagwaɓa. Idan ya fita kuma ba za ka ce zai yi hakan ba, don gaba ɗaya wani mutum ne natsatse. Tana isa ƙofar kicin ɗin ta ce, "Saukan yaushe yayana?" Ummi ta ce, "Fatima, zo kira daɗin ku, bai da lafiya ne, ki yi maza ku taho tare da likita." Da sauri ta dawo falon tana kallon shi ya rintsa ido jikin umminsa har wani ruwan sanyi yake. Da damuwa ta ce, "Me ya same shi, Ummi?" Bata jira amsa ba ta nufi sama da sauri don ɗauko wayarta. Ma'aruf ya riƙe kanshi bayan Dad ya sanar da shi abin da ke faruwa. Da ƙyar ya dago ya ce, "Na san da kamar wuya Dad, yana son ta sosai." Dad ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ni yanzu nauyin kiran Alhaji Sharif nake, ga shi ma wayoyinsa duk bai zuwa. Ina kake tunanin zai tafi?" Ma'aruf ya ce, "Kano zai koma mana, amma ka kira don a tabbatar, Dad." Dad ya ce, "Ni ban iya kira ba, zan iya kira ba ne, amma bari in sa hajiyarku ta kira mahaifiyarsa ko?" Ma'aruf ya ce, "To shikenan." Dad ya ce, "Amma ya kake ga za a yi, Ma'aruf? Wai ina ma Aliyu yake?" Ma'aruf ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Ban sani ba, Dad." Wayarsa ya ɗauka ya kira Salim ya ce ya same shi a falo. Ba a ɗan lokaci ba Salim ya shigo. Dad ya ce, "Aliyu fa? Ka ce zai zo da safe kuma shiru." Salim ya ce, "Wallahi kuwa haka muka yi da shi, gashi ina ta kiran lambobinsa ba sa shiga. Na kira abokin nasa ya ce bai kwana a gidan shi ba." Dad bai kuma cewa komai ba. Ma'aruf ya miƙe ya fita daga ɗakin. Salim ya bi bayan shi. Miƙewa Dad ya cikin rashin kuzari ya nufi ɗakin mu. Tana zaune ta sa Afifa a gaba ta ci abinci don ta ƙi cin komai. Tsaye a bakin ƙofa yana kallon su. Can ya juya ya fita. Miƙewa ta yi ta bi bayansa don ta san magana zai mata. Yana kallon ta ya ce, "Hajiya Hajara, Hajiya Hajara za ki kira ki ji ko Aliyu ya je gida. Sannan sai ki kira Hajiya Zuwaira ki ji shi ma Aliyun ko yana gida ko gida ya wuce." Mum ta ce, "To bari in kira." Ya ce, "Ita kuma Zainab ta shirya. Ma'aruf ya kai ta airport ta koma gida zai fi." Yana kaiwa nan ya juya ya nufi falonsa. Ba ɗan lokaci ba ta shigo falonsa da damuwa ta ce, "Eh, wai gida ya koma Alhaji, sai dai yanzu haka wai suna asibiti." Shiru kawai Dad yana kallon ta. Ta ci gaba da cewa, "Shi ma Aliyun gida ya wuce a daren jiya, su ma kuma suna asibiti, jikinsa ya tashi." Dad ya ɗaga kai yana kallon ta. Ta girgiza kai ta ce, "Dama da za ka ji tattawa Alhaji, kada Zainab ta ci gaba da karatunta har Allah ya fito mata da nagari, amma kada a ba wa kowanne daga cikinsu." Kasa cewa komai ya ta miƙe ta yi ficewarta. Ba ɗan lokaci ba Ma'aruf ya shigo falon ya ce, "Yanzu zan kai ta airport ɗin Dad, ko sai an jima?" Dad ya ce, "Ka bari gobe da safe sai ka kai ta, ba ta da nutsuwa yanzu." Shiru ya na ɗan wani lokaci sannan ya ɗaga kai yana kallon Dad ɗinsa ya ce, "Dad, a gani na dai kawai kar a ba kowa Zainab a cikinsu don akwai matsala. Kawai Allah ya fito mata da wani mijin na kai, hakan zai fi." Jin Dad bai ce komai ba yasa ya miƙe ya fita. Washe gari da Afifa ta ji duk damuwarta ya ɗauke ganinta a Kano. Taxi ta samu ya kai ta har gida, ta ba shi kuɗi sannan ta fito ta yi cikin gidansu da sauri bayan ta gaida mai gadinsu. Anti Safiya da Anti Baby ta samu a falo, kowannensu babu wani annuri a cikin fuskarsa. Jidda na kicin tana wanke-wanke, da gudu ta faɗa kan yayyen nata. A sanyaye ta ɗan gaishe su, suka amsa suna tambayar ta hanya da murmushinsu. Ta ce, "Lafiya lau, ina mami fa?" Anti Baby ta ce, "Mami na sama, ya su Dad da Mom na Kaduna?" Ta ce, "Suna nan lafiya, wai sun ce in gaishe ku." Jidda ce ta fito daga kicin tana kallon ta, ƙarasawa kusa da Afifa ta tana kallon idonta. Ganin yadda ya ja alamar ta yi kuka da damuwa ta ce, "Me ya faru, Anti Jidda?" Anti Jidda ta girgiza kai ta ce, "Babu komai, ya hanya?" A sanya Afifa ta ce, "Lafiya lau." Sannan ta nufi sama ɗakin mami ta shiga. Ta samu ba ta nan, ta fito ta shiga nasu ɗakin. Sadiya ce zaune, da ganin ta kasan tana cikin damuwa. Sadiya ta ɗan ƙirƙiri murmushi ta ce, "Zainab." Afifa ta ƙaraso da sauri ta da damuwa a fuskarta ta ce, "Anti Sadiya, me ya faru?" Sadiya ta ce, "Babu komai, yaushe kika iso?" Bata ba ta amsa ba ta ce, "Mami fa?" Sadiya ta ce, "Ba ta ɗakin ta." Miƙewa Afifa ta da sauri ta fita. Adnan ne ya fito daga ɗakin Aliyu, kallo ɗaya ya yi mata ya ƙara gaba abinsa. Jikinta ya sanyi sosai, ɗakin Aliyun ta nufa ta tura a hankali. Kwance ta gan shi cikin bargo ya rufe har kan shi. Mami na tana gefen gadon.
Ta zauna riƙe da cup ɗin tea, alamar fifitawa take. Mami ta ɗan mata murmushi ta ce, "Har kin iso, ya hanya?" Murmushin ta mayar mata amma a sanye, sannan ta ƙaraso cikin ɗakin ta gaishe ta tana kallon Aliyu ta ce, "Mami, ashe yayanmu ya dawo, bacci yake ne?" Mami bata bata amsa ba. Ta hau kan gadon ta zauna kusa da shi. Ta yaye bargon jikinsa tana kallon shi, ba ƙaramin tashi hankalinta ya yi ba. Jin gaba ɗaya temperature ɗin jikinsa ya hau. Da damuwa ta ce, "Mami, ba shi da lafiya ne kuma?" Ba tare da mami ta kalle ta ba ta ce, "Eh, kar ki tashe shi." Hawaye ne ya cika idonta, ta ɗaura hannunta a kan goshinsa a hankali tana kallon kyakkyawan fuskarsa da ya yi haske ba kaɗan ba. Leɓɓansa ya yi ja sosai. Lokaci ɗaya ya buɗe rinannun idanunsa jin hannu a kan goshinsa ya ɗaura a kan nata. Ganinta ya sa ya miƙe zaune da sauri ya ce, "Zainab." Shigewa jikinsa ta yi, hawayen idonta yana gangarowa a hankali ta ce, "Har yanzu ba ka da lafiya ne yayanmu?" Girgiza mata kai ya yi. Ya rantsa ido cikin sanyin murya ya ce, "Na fara jin sauƙi ƙaramar ƙanwata, jirgi kika hawo kenan?" Muryar tana rawa ta ce, "To ni ma jikin na jikin ya na jikinka da zafi sosai." A hankali ya ce, "Na sha magani ne." Bata kuma cewa komai ba, ta lamu a jikinsa. Tana jin irin yadda zuciyarsa ke bugawa kamar zai fito. Duk wannan abin da ake, mami bata kalli inda suke ba, sai fifita tea hannunta take a hankali. Can ta ajiye kwaf ɗin tea ɗin ta miƙe ta fita daga ɗakin. Daga kai Afifa ta tana kallon sa, ta ga idonsa a lumshe. Lokaci ɗaya ya buɗe su yana kallon ta, shi ma ya saka mata murmushi. Da damuwa ta ce, "Yayanmu, ina ne ke maka ciwo?" Kirjinsa ya nuna mata kawai. Ta zame jikinta daga nasa ta sauko daga kan gadon ta ɗauki kwaf ɗin tea ɗin da mami ta ajiye ta dawo gabansa ta ce, "Gashi nan yayan mu, ka sha, sai ka ƙara shan magani ko?" Ba musu ya karɓa ya kai baki ya shiga sha a hankali. Ta yi tagumi a gefensa tana kallon shi har ya sha fiye da rabi, sannan ta karɓi kwaf ɗin ta ce, "Ka ƙoshi yayanmu?" Kai ya gyaɗa mata yana goge bakinsa. Ta shanye sauran sannan ta ajiye kwaf ɗin ta ce, "Ka yi wanka yayanmu? Ka yi wanka ne yayanmu?" Girgiza mata kai yayi. Ta miƙe ta ce, "Bari in haɗa maka ruwa." Binta ya da kallo har ta shige bathroom ɗin. Bayan 'yan mintuna ta dawo ta ce, "Na haɗa maka ruwan yayanmu." Miƙewa ya sako daga kan gado a hankali sannan ya cire rigar sanyin jikinsa. Tana kallon shi ta ga ya rame ba kaɗan ba. Milik jallabiyan jikinsa ya cire ya rage masa daga singlet sai tirikwata ya nufi bathroom ɗin kamar mai lissafa takunsa. Tun jiya bai iya tashi ba sai yanzu, sai gashi yanzu ko jirin ma bai gani. Kwaf da plate ɗin da ke ɗakin sai sauran gwangwanin Maltina da robobin da ke ciki ta kwashe ta fita daga cikin ɗakin ta sauka ƙasa. Har lokacin yayyinta na zaune a falo, duk suka bi ta da kallo. Ta shige kicin ta ajiye kwaf da plate ɗin. Sannan ta dawo falo. Anti Safiya ta kalle ta ta ce, "Ya tashi ne?" Afifa ta ce, "Eh, ya tashi." Anti Baby kuma ta ce, "Ke kika shanye tea da kwaf ɗin ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A shi ya sha, rage kaɗan yayi." Shiru suka yi suna kallon ta. Ta juya ta koma sama. Bedroom ɗin ta shiga gyarawa, ta canja bedsheet sannan ta sauka ƙasa ta ɗauki abin shara ta koma ta share ɗakin. Ta gyara duk wani abu da aka ɓata a cikin ɗakin. Mami ta shigo ɗakin, gadon ta kalla kafin ta ce, "Ina Aliyun?" Afifa ta ce, "Wanka yake yi." Shiru mami ta yi ta kasa cewa komai. Can ta ce, "Tea fa yana ina?" Afifa ta ce, "Ya sha, na kai cup ɗin kicin." Da mamaki mami ta ce, "Ya sha da gaske?" Afifa ta gyaɗa kai. Mami bata kuma cewa komai ba, ta juya a sanye ta bar ɗakin. Anti Baby da Safiya ne suka shigo ɗakin su ma. Anti Baby ta kalli kan gadon ta ce, "A ina yayin namu?" Afifa ta ce, "Wanka yake yi." Anti Baby ta ce, "Da gaske?" Kai kawai Afifa ta gyaɗa mata. Anti Safiya ta yi murmushi ta juya ta bar ɗakin. Haka ma Anti Baby, ƙananan kaya Afifa ta fito masa da su ta ajiye a gefen gadon. Daidai nan ya fito. Ta juya tana kallon sa ta ce, "Yayanmu, kayan nan ya yi maka?" Shiru ya kasa amsa mata. Tunawa ya kasa ba ta amsa. Kusan kullum ita ke fito masa da kayan da zai sa tun tana ‘yar ƙaramata. Ƙarasowa gabansa ta yi tana kallon shi a hankali ya ce, ta ce, "Yayanmu." Cikin firgici ya dawo da sauri ya ce, "Ya yi mana little sister." Ta ce, "To ka sa kayan, bari in wanke maka bathroom ɗin." Binta kawai ya da kallo har ta shiga.
Ita ma gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Aliyu ya isa bakin gado, da ƙyar ya zauna ya riƙe kai, sai ga hawaye. Me ya yi ma Mami ne da za ta yanke masa ɗanyen hukuncin nan haka? Don me ba za ta yi la'akari da yadda ya yi mata rainon Zainab ba har ta kai matsayin da take a yanzu? Tun Zainab na cikin tsumma yake wahala da ita, har goyonta ya shayi ta kuma yi bacci a bayansa. Tun tana ƙarama babu wanda take yarda da shi a bayan Mami sai shi. Komai shi yake mata, ya kuma fi fifita ta akan waɗanda suke uwa ɗaya, akan waɗanda suke uba ɗaya. Kwata-kwata bai san laifinta a gidan ba har yau har gobe. Me ya yi ma Mami ne da za ta yi masa haka? Tamkar uwa da ta haife shi a cikinta ya ɗauke ta. Hawaye ne sosai yake ganin numfashinsa na yin sama kamar jiya. Ya sa ya sassaita kanshi. Ya kusa minti 10 kafin ya ɗan dawo normal. Ya tashi da ƙyar ya saka kayan, sannan ya yi kwanciyarsa a kan gadon ya limshe ido. Afifa na gama wanke bayan ta fito tana kallon shi. Ganin idonsa a limshe ta yi tunanin ko bacci yake, ta fita daga ɗakin. Ɗakin su ta nufa. Lokaci ɗaya Dr. Sharif ya faɗo mata. Duk sai ta ji damuwarta ya dawo sabo. Tana jan ƙafa ta shiga ɗakin su. Ta samu Jidda da Sadiya zaune a ɗakin. Gefen gado ta zauna ta ce, "Su Fadila fa?" Jidda ta ce, "Sun tafi makaranta." Afifa ta ce, "Abba na fa?" Sadiya ta ce, "Ɗazu ya tafi Abuja." Kwanciya ta yi ta juya musu baya. Sadiya ta dawo kusa da ita tana kallon ta a hankali ta ce, "Afifa." Miƙewa Afifa ta yi tana kallon ta. Sadiya ta kwantar da murya ta ce, "Saboda me kika ce ba ki son yayanmu?" Kallon Afifa ta tsaya tana yi, lokaci ɗaya mood ɗinta ya canja. A sanye Jidda ta ce, "Baki masa halacci ba Afifa, duk irin son da yake miki ki rufe ido ki ce ba ki son shi." Miƙewa ta yi, hawaye cike a idonta, tana kallon su ta ce, "Kamar yadda babu zancen aure tsakaninku da shi, to ni ma babu, don a matsayin yayanmu yake, muka fito ciki ɗaya da shi na ɗauke shi, don haka ku ƙyale ni." Tana kaiwa nan ta fice daga cikin ɗakin, hawaye na bin kuncinta. Ɗakin Mami ta shiga, ta same ta zaune tana waya. Ta faɗa kan gado ta shiga rera kuka a hankali. Mami ta kammala wayar ta juya tana kallonta da mamaki ta ce, "Me ya faru?" Cikin kuka ta ce, "To ba su Anti Jidda ba ne suke min magana wai me yasa na ce ba na son yayanmu. Ni ki ce musu su daina min irin wannan magana, ba na so. Don matsayin yayana na ɗauke shi, kuma ni ba aure a tsakaninmu." Mami bata ce komai ba sai danna wayar ta take. Amma da ganin ta kasan jikinta ya yi sanyi. Miƙewa ta yi ba tare da ta tanka ba ta fita daga ɗakin. Afifa ta ci kukanta, daga ƙarshe bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 5 saura na yamma, Afifa na ɗaki a kwance ta tsira ma TV ido. Tun bayan magana da su Jidda suka yi mata ɗazu ta ƙi komawa ɗaki. Ɗakin ya Aliyu har abincin babu yanda Mami bata yi da ita ba ta kai masa. Ta ce ita kanta ke mata ciwo, duk da ma bacci yake ta yi bayan fitarta, don sai lokacin ya samu bacci. Fadila ce ta shigo ɗakin ta ce, "Ya Ma'aruf ya zo." Da sauri Afifa ta miƙe ta ce, "Da gaske?" Bata rufe baki ba ya shigo ɗakin. Murmushi ta yi ta ce, "La ya Ma'aruf." Ya mayar mata da murmushin ya ce, "Kina ta bacci ko kasa kamar kasa ko?" Murmushi kawai ta yi. Ta kuma yi ta ce, "Wallahi ba bacci nake ba, kallo nake. Yaya su Fadil fa?" Ya ce, "Su Fadil na gida. Ya jikin yayan naku?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Na shiga na ga yana ta bacci, bari in je in dawo." Ta ce, "Ina za ka ya Ma'aruf?" Ya ce, "Gidan su Dr. Aliyu zan tafi, ba shi da lafiya." Miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Don Allah ya Ma'aruf mu je tare." Kamar za ta yi kuka haka ta ƙare maganar. Ya ce, "Ai Mami ba za ta yarda ba." Hawaye cike a idonta ta ce, "Ka tambayar min ita please yaya." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "To ina zuwa." Fita ya daga ɗakin, hijab ɗinta ta ɗauko da sauri tana addu'ar Allah ya sa Mami ta yarda. Ba ɗau lokaci ba ya dawo yana kallon ta ya ce, "Mami ba ta yarda ba. Idan na je zan miƙa mishi gaisuwar da kika bani." Bata saurare shi ba kawai ta fice daga ɗakin. Za ta ɗakin Mami har hawaye ya cika idonta. Ya yi dariya ya ce, "Ke wasa nake miki, je Ki je ki yi mata sallama, ina jiran ki a waje. Dan murmushi ta yi ta sa hijab ɗin, sannan ta nufi ɗakin Mami. Ta same ta ita kaɗai, ta durƙusa a gefenta ta ce, "Mami, zan raka Yaya Ma'aruf." Mami ta ce, "Ya gaya min, amma kada ku daɗe Zainab, ku yi masa sannu, Allah ya ƙara lafiya." Miƙewa ta ce, "Amin, to Mami." Sannan ta fita daga ɗakin. Ɗakin su Anti Safiya da ke girki a kicin ta yi masallama, su ma suka ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Ni da Yaya Ma'aruf za mu fita, zan raka shi ya duba." Hararar da suka watsa mata ne yasa ta ɗan yi shiru. Anti Baby ta ce, "Maza ki je ku dawo, ina neman ki." Sha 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 kawai, wai bare ya fi ɗan uwanta. A sanya Afifa ta juya ta fita daga kicin ɗin. Wani Yaya Ma'aruf ya danna mata, ta nufi motar Yaya Aliyu. Ta buɗe front seat ɗin ta zauna, ya ja motar suka bar gidan yana cewa, "Shine kika shanya ni ko?" Murmushi kawai ta ƙirƙira. Sai da suka hau main road sannan ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kin san musabbabin ciwon Aliyu?" Ta ɗan yi shiru sannan a hankali ta ce, "Yayanmu?" Ya girgiza mata kai ya ce, "A'a, malamin ku dai." Da sauri ta girgiza masa kai. Ta ce masa a yana kallon titin gabansa ya ce, "Saboda ke ne Zainab." Dafe ƙirji ta a ɗan tsorace ta ce, "Ni kuma Yaya Ma'aruf me na yi mishi?" Ya ce, "Ba ki yi masa komai ba, amma ana neman raba shi da ke ne." Ta zaro ido ta ce, "Kamar yaya?" Yana tuƙinsa a natse ya ce, "Dad ke son haɗa ki da yayanku Aliyu, shi ne ya kira shi yake gaya masa wai ya haƙura da ke, sai a bashi ‘yar uwarki." Kasa cewa komai ya sai hawaye da ke bin kuncin kasa cewa komai ta sai hawaye da ke bin kuncinta. Ma'aruf ya ɗan taɓa baki ya ce, "Ke yanzu kina son yayanku?" Girgiza kai ta yi cike da takaici tana hawaye sosai ta ce, "Wallahi ni ba na son shi, ba na son sa, kuma ban yarda da aurensa ba. Shi ɗin a matsayin yayana na ɗauke shi. Idan ma aka tilasta ni wallahi sai in gudu kawai." Ma'aruf ya murmushi ya ce, "Ai ba sai kun gudu ba Zainab, fitowa za ki yi ki ce ba ki son shi, ke ga wanda kike so." Ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Sau nawa zan faɗa hakan? Sun ki fahimta ta ne kawai, wallahi ba na son yayanmu, ni ba zan iya auren shi ba." Lallashinta Ma'aruf ya shiga yi ya ce, "Ba sai ki yi kuka ba Zainab, ya kamata ki daina zubar da hawaye, kin ji? Idan an tunkare ki da magana Aliyu ki ce ke ba ki son shi kawai." Shiru ta yi bata sake cewa komai ba. Hakan ya sa ya ce, "Dr. Aliyu abokina ne sosai na kud da kud kuwa. Kuma tun da muke da shi a iya sani na bai taɓa soyayya ba, kuma hasali ma baya kula mata sai a kanki ya fara Zainab, kar ki karya mai zuciya, kada ki bari a canja miki ra'ayinki. Idan kika samu Dr. Aliyu a matsayin mijinki to na tabbatar miki da cewa komai na rayuwarki zai zo miki da sauƙi kuma ba zai taɓa cutar da ke ba. Babu abin da ya rasa daga ilimin addini har zuwa na zamani, ga dukiya kuma ya san neman na kanshi." Afifa ta jingina da kanta jikin kujerar da take tana hawaye sosai, bai kuma ce mata komai ba har suka iso gidan su Dr. Sharif. Da daddare Afifa na kwance Rahama ta shigo ta ce Mami na kiranta. Miƙewa ta jiki ba ƙwari ta fita daga ɗakin ta nufi na Mami. Duk an haɗe mata kai a gidan babu mai kallonta. Anti Safiya ce ta fito daga ɗakin, ko kallonta ba ta yi ba ta ƙara gaba. Afifa ta shiga ɗakin a sanye ta rasa me ta yi ma 'yan uwan nata suke jin haushinta haka. Lokaci ɗaya ta kawar da damuwar hakan ta tuna duk saboda yayansu ne suke yi mata haka kuma ita ba ta son shi. Ɗakin Mami ta shiga da sallama. Mami da ke zaune tana jiranta ta amsa sallamar. Durƙusawa ta tana kallonta ta ce, "Mami, gani." Mami ta nuna mata gefen gado alamar ta zauna. Ta miƙe ta zauna tana kallon uwar tata. Cikin sanyin murya Mami ta soma magana tana kallonta. "Zainab, kin san me nake so da ke?" Girgiza kai Afifa ta yi gabanta na faɗuwa. Mami ta yi ƙasa da murya ta ce, "Duk cikin ‘ya'yana kina ɗaya daga cikin masu jin magana ta, waɗanda ba sa min musu. Kukanki Kukanki na ba gaira ba dalili ne kaɗai matsalata da ke Zainab. Wannan karan ma ba zan so ki jin magana ta ba. Afifa ta sunkuyar da kanta har lokacin gabanta na faɗuwa. Mami ta ce, biyayya za ki min ki amince da auren yayanku. Da sauri Afifa ta ɗago tana kallonta. Lokaci ɗaya komai ta ji komai ya tsaya mata. Mami ta kwantar da murya ta ce, a da na ce ba za ki auri Aliyu ba saboda dalilan da duk na zayyane muku, sai dai ba zan kuma iya jurewa ganin halin da yake ciki ba a yanzu haka a kanki. Ban taɓa tunanin irin son da Aliyu yake miki ya kai haka ba. Sannan 100% na yarda da Aliyu, rainona ne, ni na raine shi da hannuna, na san abin da zai aikata, na san kuma wanda ba zai aikata ba. Ina kuma da yaƙinin ko bayan ranmu zai iya riƙe ki bisa gaskiya da amana. Kin ga Aliyu ya san halayenki na farko daga farko har zuwa ƙarshe, babu abin da bai sani ba na dangane da ke. Don haka zai jure duk wani abin da za ki yi masa, ba kamar wancan da kike so ba. Duk don kukanki kaɗai ma abin takaici ne ga mutum. Ba wai na ce malamin ku bai son ki ba ne, a'a, sai dai Aliyu zai fi iya zama da ke. Na san da waɗannan abubuwan na hana Aliyu, na san da waɗannan abubuwan na hana Aliyu ke a baya. Don kawai in tura ma ubansa takaicin abin da ya riƙa yi min ne da wulaƙancin da ya dinga min. Yanzu ma ba wai don na saduda ba ne saboda shi, sai dan ɗana ne kawai ne haka. Ba zan iya yunƙurin kuma hana shi Zainab ba. Ina son Aliyu iyakar abin da zai na san Aliyu iyakar abin da wacce ta haife shi ma haka za ta yi mai. Bai taɓa min musu ba, duk shawarar da na yanke a kan shi ita yake bi. Babu bambanci tsakanin Aliyu da Adnan da 'ya'yan da na haifa a cikin cikina. Ban taɓa ware ku ba, iyakacin son da nake musu shi nake yi muku gaba ɗaya. Don haka ki yi haƙuri, kar ki watsa min ƙasa a ido Zainab. Shi kuma malamin naku idan ya ga da wacce ta yi masa a cikin yayyinki sai a bashi ya aura. Na san ni ce na ɓata komai tun farko, don da na amince da ba a kai ga karɓar kayansu da kuɗinsu ba. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin nan. To uwa, kun ga dai yadda lamarin yake ta kasancewa. Shin a ganin ku wanne ne ya fi dacewa da Afifa, Barista Aliyu ne ko kuma Dr. Sharif? Muna nema mu ji ra'ayinku akan wannan lamari. Ni da naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.